Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau ma kamar kullum ga mu a cikin garin Gumel don ɗaukar sallar gani. Wannan sallar da suke yi ta bikin al'ada. Cikin garin Gumel, garin da ake wa laƙabi da suna ƙasar Lautai. Ku biyo mu, ga mu a rana ta biyu tare da ni Bilkisu Muhammad Abdallah.
Abuda. Abuda. To, a halin yanzu tawagar mai girma Sarkin Bakan Gumel ita ce ta so, kuma ana bishara cewa
Girma shugaban kwamitin tsara wannan hawa, mai girma Wamban Gumel, yana cikin wannan babban rumfa. Mai girma mai tallafa masa, mai girma Dallatin Gumel Ayuba Musa Ayuba, shi ma yana cikin wannan babban rumfa. Dukkaninsu muna masu fatan alheri.
Majalisar mai martaba sarki hakimin Ɗan Zomo shi ne ke tafi a daidai wannan lokaci. Mai girma Sarkin Fulani Alhaji Ɗahiru Musbahu shi ne ke tafi a daidai wannan lokaci, shi ma a duba yadda nasu tsari yake. Mai girma Sarkin Fulani Gumel gashi nan shi ne ke tafi, zai zo gaisuwa a ga mai martaba sarki da kuma sauran manyan baki. Gaishe ka a mai girma Sarkin Fulani. Sarkin Fulani, hawa ya yi kyau. Gaishe ka Sarkin Fulani, hawa ya yi kyau Sarkin Fulani.
Hawa zai kasance kamar yadda tsari yake. A yanzu tawagar shamaki na mai martaba sarki ita ce take isowa. Tawagar mai girma shamaki a halin yanzu, tawagar mai girma shamaki, tawagar mai girma shamakin Gumel ita ce take isowa. A duba yadda mahaya da 'yan gaba dai gaba dai da shiga irin ta yaƙi, shiga ta al'ada, domin sallar gani biki ne na baje kolin al'ada da sanin ya kamata da yakana da ƙaunar juna, musamman abin da ya shafi harkokin dawaki, kasuwanci, mu'amala da sauransu. Al'ummar ƙaramar hukumar Gumel, al'ummar masarautar Gumel suna cike da annashuwa da jin daɗi a dukkanin shekara. A yau kuma a yanzu haka shamaki ya riga ya iso kamar yadda muka ambata muku. Wannan ya nuna cewar mai martaba sarki Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON, jakadan zaman lafiya na Najeriya, yana gab da tasowa daga kurnar al'ada, yana gabatar da basirarsa. Don Allah jama'a, don Allah buɗa, a buɗa, don Allah a buɗa. To, sarkin wanzamai, a yi gaggawa a gabatar da basira. Sarkin wanzamai, to mai martaba sarki ya taso, don Allah ba da haɗin. Muna godiya sarkin wanzamai. To, a yanzu wato sarkin yana gab da isowa. Mai martaba sarki ya taso, yana gab da isowa. A buɗa, don Allah a buɗa, a buɗa, a buɗa. To, a halin yanzu tawagar mai girma Sarkin Bakan Gumel ita ce ta so, kuma ana bishara cewar mai martaba sarki yana gab da tasowa. Kamar yadda ake iya gani, tawaga ce sarkin wanzamai. Muna godiya sarkin wanzamai da shi da jama'a sa dama sai an gabatar da wasanni na al'ada a halin yanzu. To kuma sai Libidi, ga sarkin Libidi ne yana tahowa. Don Allah a buɗa, a buɗa, a buɗa. Manyan baki cewar a buɗa. Yawa sarkin Libidi, yawa sarkin Libidi, yawa Libidi, yawa Libidi. Gaishe ka Libidi. Gaishe ka Libidi. Martaba sarki wanda tuni sun zo kuma suna can. Martaba sarki yake tsaye ke karɓar jashi ga sauran a
'Yan tawagarsa wanda suka rufo masa baya kafin ya taso ya ƙaraso wannan a fada domin ya zauna ya karɓi jashi ga sauran hakimai da suka tafi zagaye. A kowane lokaci tawagarsa na sallah ta biyu a wannan sallah ta Gani, hawa na biyu, inda ya fita ta titin Wazirawa, ya fita ƙofar gidan mai girma Dallatu, inda ya tafi Reren Gama Faɗa, ya shiga ta Rumfar Fata, ya biyo bayan kasuwa, inda ya faɗa wancan titi na Mai Gatari, kuma suka shigo ta Shatale-tale, da suka biyo ta bakin kasuwa, wanda suka taho zuwa a wannan fada mai albarka. A kuma a kowane lokaci muna sa ran tasowar mai martaba sarki. Yana wannan kurna ta al'ada wacce take da ɗimbin tarihi, yana nan a tsaye ana addu'o'i, inda malamai da kuma a sauran al'umma suka taru suke masa addu'a ta a fatan alkhairi, wanda a koda yaushe muna sa ran mai martaba sarki yana gab da tasowa daga wannan guri. Da Allah jami'an tsaro, ku gyara mana mutanen da suke wannan guri, ba 'yan jarida ba ne ba. Ku taimaka mana da Allah. Mai girma Sarkin Sulke, mai girma Sarkin Sulke, gashi nan yana gaisuwa a rumfar manyan baki wa Sarkin Sulke. Hawa ya yi kyau. Ado na dawakan, in kun kula za ku ga kili da ya gashi nan fari fat aka yi masa ado, wanda idan mutum ya gani abin gwanin ban sha'awa. A ado sai masarautar Gumel, kuma hawa sai mai martaba sarki. Allah ƙara. Gashi nan a zaune, shi ma yana zaune domin ya gani a idonsa. To a ga yadda wannan tsari yake, a duba 'yan fegene da 'yan kwalkwale da kuma zagage na mai martaba sarki, abin gwanin ban sha'awa. A duba a ga yadda suka yi nasu tsarin su ma. Wannan abu ya ƙayatar da mutane. A wannan shi yake bisharar cewar mai martaba sarki yana gab da tasowa ya shigo wannan fada mai albarka. A zagage sai a ɗago kafa su ma, a ɗago kafa zagage, zagage a ɗago kafa, mai martaba sarki ya taso. A zagage a ɗago kafa, mai martaba sarki ya riga ya taso.
A duba yadda zagagen na mai martaba sarki suke, ɗaya bayan ɗaya, kowanne riƙe da tuta ta al'ada da kayan ƙarfi da kayan alfarma. Zagage na mai martaba sarki da fadawa dukkan su ana tafiya.
Kai na zo ɗauka, ba kai na zo gani ba, Alƙur'an. Sarki na zo ɗauka.
A duba giwar mai martaba sarki.
Allah ya.
Na kuke wai? Na kuke wai? A yanzu mai martaba sarki zai karɓi jahin dukkanin mahaya a wannan hawa na biyu. A baiwa mai martaba sarki dama da manyan bakinsa. Wakilin makama ne mai martaba. A duba yadda tawagar mai girma wakilin Turaki, kuma shine hakimi na farko da mai martaba sarki ya naɗa. Yau kimanin shekaru 40 kenan da naɗin mai girma Turaki. Hawa ya kyau, wakilin mai girma Turaki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, hawa ya kyau.
Mai Gatari shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci. Sarkin dawakin tsakar gida shi ne yake tafe, hakimin Mai Gatari. Shi ma ku duba yadda nasu tsarin yake.
Shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci, sarkin dawakin tsakar gida, hakimin Mai Gatari. A duba shi ma nasa tsarin hawan da ya na yau ya sha bamban da hawan da ya jiya. Alhaji Sani Alhassan, sarkin dawakin tsakar gida, gashi nan shi ne yake to a duba a ga tsarinsa shi ma. Gashi nan zai gaisuwa ga mai martaba sarki da kuma sauran manyan baki. Gaishe ka sarkin dawaki, gaishe ka sarkin.